Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, kamar da kuke gani, wannan shine babban ɗakin taro na makarantar SAS, wato School for Arabic Studies, wanda kowa ya san a wannan ɗakin taro ne ake gabatar da al'amuran da suka shafi harkokin musabaka Alkur'ani da kuma bitar alhazai maniyata. Kuma kowa ya san irin lalacewar da wannan ɗakin taro ya yi a baya, amma cikin hukuncin Allah, mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, cikin soyayyarsa da kishinsa ga al'amuran da suka shafi addinin Musulunci, ya ɗauki gyara, ko ya ce ya ɗau gabarar gyaran wannan ɗaki, kuma gashi cikin hukuncin Allah ya gyara shi. Domin duk wanda ya san wannan gurin kuma yanzu ya zo ya gan shi, to labudda la shakka sai ya yi wa mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf addu'a, duba da irin yadda ya gyara shi. Guri ne a da wanda hatta floor a ƙasa babu, a fashe yake, kowa ya sani, babu kujeru, waɗanda suke ciki sun karereye, walda aka yi aka haringa har haɗe su. Kujeru kamar wannan layin za a gan su a haɗe. Amma yanzu gashi nan mai girma gwamna ya gyara wannan hall. Saman ɗakin nan kowa ya san cewa ƙarafuna ne ga su nan tsirara, dama haka aka yi shi. Amma gashi mai girma gwamna ya zamanantar da shi, an sa suspending, ga kuma fankoki nan sababbi duka an zuba, an yi tiles. Sannan wundoji, windows na wannan ɗakin taro, kowa ya san cewa wundoji ne da suke, zan iya cewa kamar luba na glass ne, kuma ya farfashe, babu su. Amma yanzu gashi nan mai girma gwamna duk ya sa an mai da su na zamani, an sa sliding windows, sannan kuma ga burglars na zamani duka duka an zuba a cikin wannan ɗakin taro na makarantar SAS, wato School for Arabic Studies Kano. Kamar yadda kuke gani, gashi nan guri ya fita, ya yi fes, ya kuma yi duk yadda ya kamata. Allah ya saka mai girma gwamna da alkhairi, Allah ya maimaita masa kujerarsa, Allah ya riƙe masa mulkinsa. Ba abin da al'ummar musulmi ya kamata su yi mai girma gwamna banda addu'a, musamman ma'abota harkar musabaka Alkur'ani. A harkar Alkur'ani babu wani hall da ake ainihin takama da shi a jihar Kano sama da wannan hall na SAS Kano. Kuma ga shi mai girma gwamna ya gyara shi, kuma ya yi renaming ɗinsa ma, an sake masa suna cewa Alƙur'anic Musabaka Hall shi ne sunan wannan hall na yanzu. Kamar yadda kuke gani, ga high table nan an yi masa tiling, an ɗaga shi yadda ya kamata. Ga shi nan an yi decoration da flowers kamar yadda kuke gani, kuma ga kujeru nan sababbi kamar yadda kuke gani al'umma, duka a wannan hall an zuba su duk domin jin daɗin gudanar da al'amuran da ake gabatarwa a wannan ɗakin taro na SAS da ke jihar Kano. Kuma makaranta ce mai ɗimbin tarihi kamar yadda kowa ya sani. Ga ta nan, ga shi nan, za mu iya cewa wannan hall, bayan gyare-gyare da aka yi wa ita kanta makarantar, aka gyaggyara wasu gurare nasa, musamman classes da kuma desks, kamar yadda aka yi wa sauran makarantu na ƙauye da ragowar sassa na birnin jihar Kano, shi ma wannan babban ɗakin taro ya rabauta da alkhairin mai girma gwamna. Kamar yadda kuke gani, gashi nan abin sha'awa, an zuba sababbin kujeru, an kuma sa kujeru na manyan baƙi kamar yadda kuke gani. So alhamdulillahi, wannan abu ya faranta ran duk wani ma'abocin Alkur'ani ko a mahajjata da suke zuwa suna lecture, ko kuma in ce bita a wannan ɗakin taro. Kuma hatta shi kansa harabar wannan ɗakin taro, kamar yadda kuka gani, gashi nan duk an yi interlocking ɗinsa, ko ina an yi masa interlock, an gyara shi, an fitar da shi yadda ya kamata. Kamar yadda kuka gani, ga sliding windows nan da burglars na zamani, ga rufin ɗin kamar yadda kuke gani. Duka mai girma gwamna ya ɗau gabarar gyaran su, kuma an gyara shi kamar yadda kuke gani. So muna addu'a ga mai girma gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya maimaita masa kujerarsa, Allah ya riƙe masa mulkinsa, Allah ya masa maganin maƙiyansa da mahassadansa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.